Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gimbiya Balaraba, kashi na 15, na marubuciya Binta Umar Abbali, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel. Sarki kuwa ko da ya koma ɓangaren shi, kai tsaye bedroom ɗin shi ya nufa, domin wani irin bacci ne yake damun shi. Jallabiyar da ke jikin shi kawai ya cire, baya son zafi ko kaɗan. Shi yasa kafin ya kwanta sai da ya ƙara ƙarfin AC, saboda baya son ya kwanta zafi ya tada shi daga bacci. Kwanciya ya yi kan gadon shi wanda ya ji shimfiɗu na alfarma. Wayoyin shi ya kunna ya zube su gefen shi. Nan take saƙonni suka dinga shigowa. Ko ɗaya bai duba ba, kawai yana kwanciya zubawa rufin ɗaki ido. Da gani akwai abin da yake damun zuciyar shi wanda shi kaɗai ne ya san shi, sai kuma mahaliccin shi. Wannan abu na damun shi sosai, in dai zai rufe idon shi da nufin yin bacci sai Allah ya nuna mishi wata mata tana kuka sosai. Ga ta durƙushe a gaban shi, ita da wata yarinya. Wata yarinya matashiya budurwa, ita ma tana kuka, suna roƙon shi wani abu wanda ya kasa fahimtar menene shi. Abun mamaki, matar in ta tashi tafiya cikin mafarkin sai ta zo ta haɗa hannun shi da wannan matashiyar yarinyar, ta ce ga amana na baka. Daga haka sai ta tafi har ya daina ganinta. Ita kuma wannan matashiyar yarinyar kuka take sosai, tana ƙoƙarin ƙwace hannunta daga nashi. Abun mamaki, shi kuma sai ya riƙe hannun tamau ya ki saki, a haka yake farkawa. In ya tashi ya so ya tuno fuskar wannan matashiyar yarinyar, amma sai ya kasa, haka zai ba hannun shi da kallo wanda ya riƙe nata. Yakan daɗe bai daina jin ɗumin hannunta a nashi ba. Wannan mafarkin yana damun rayuwar shi, akalla ya kai shekara 5 yana wannan mafarkin. Babu wanda ya sani daga shi sai mahaliccin shi, ko mahaifiyar shi bata sani ba. Wayar shi ce ta dame shi da ƙara, ni sai ya ɗauka yana dubawa, Halisa ce. Kamar ya share ta, sai wata zuciya ta ce ka ɗauka ka ji wani shirman za ta yi maka. Cikin yanayin muryar shi ya ce assalamu alaikum. Wata irin ajiyar zuciya Halisa ta yi cikin shagwaba ta ce Habibi, ka tashi lafiya? Lafiya kefa? Ni ma lafiya lau, sai dai tunaninka da ya uzura mini. Halisa ta faɗa tana mutsu-mutsu a kan gado. Ita fa ko muryar shi ta ji, wallahi sai ta ji wani mugun daɗi, ballantana ta ganta a kusa da shi. Ji take kamar ta je ta kwanta a jikin shi. Muryar shi kasa kasa ya ce bacci zan yi yanzu, in kina da abun faɗa ki faɗa ko na kashe wayata. Jin yanda ya kasa da murya sai ta ji ya ƙara burge ta, ta ƙara makale waya a jikinta. Cewa ne fa gani ina kewarka. Haka nake cewa, kai kuma ban ji ka ce komai ba. Shiru ya mata kawai, ran shi ya so ɓaci da shirman da ta fara yi masa. Shi yasa suke faɗa kullum, saboda shi ya tsani mace mara kamun kai. Me ya wani cewa ji take kamar ta zo kusa da shi, me ya hakan? Shirin da ta ji yayi yasa ta ƙara kwantar da murya. Ta ce wallahi yanzu babu abin da nake yi nima. A kwance nake kawai akan gado, baccin ya ki zuwa saboda tunaninka. Ko in zo in taya ka baccin ne? Yaran murya yana limshe ido ya ce ke wai yaushe zaki yi hankali ne? Shiru ta gabanta yana faɗuwa saboda ta san halin dizgin shi. Tsaki ya ja kasa kasa ya ci gaba da cewa wannan shirman da kike san baya burge ni. Ni na fi son ki kama kanki, ki zama cikakkiyar mace. Saboda rashin hankali ke yanzu na ce ki zo sai ki zo. Oke, to in kin zo ki yi min me? Ya faɗa cikin sigar tambaya. Shiru ta kawai, ta kasa cewa komai. Ba magana nake miki ba, ya faɗa a fusace saboda ya tsani yana magana ana share shi. Bakinta na rawa ta ce ka yi haƙuri. Ni ai na ɗauka babu komai tunda auren juna za mu yi. Jin abin da ta ce kawai sai ya kashe wayar, ran shi a ɓaci. Ya ce shashashe yarinya kawai. Aje wayar ya gefen shi ya lumshe ido yana tasbihi a cikin zuciyar shi har bacci ya ɗauke shi. Wannan mafarkin da yake ne ya tashe shi firgigit, ya miƙe zaune sai haɗa uban gumi yake. Na yau mafarkin ya fi na kullum, domin kukan da wannan matashiyar yarinyar take ya fi na koyaushe. Tunda yake ganin cikin mafarkin bai taɓa yi musu magana ba, sai yau Allah ya bashi iko. Bayan mahaifiyar yarinyar ta tafi, ganin kukan da matashiyar yarinyar take ya sa ya buɗe baki ya ce ta yi shiru. Ta bar wa Allah komai, zai yi mata magani. Duk da maganar da ya hakan bai sa ta yi shiru ba, sai ya miƙe da niyyar tafiya, saboda cikin mafarkin kukanta ya dame shi, yana taɓa mishi zuciya. Wannan karan ma hannunta ya riƙe cikin nasa yana jin ta tana turjewa.
Sai ya daka mata wata irin tsawa wacce ta sa ta buɗe ido da sauri tana kallon shi. Fuskar da ya gani ce ta sa shi firgita ya farka daga baccin hankalin shi a tashe. Ya jima zaune a gefen gadon yana mamakin yarinyar da ya gani cikin mafarkinsa. Sosai yake mamakin me alakar shi da wannan mara kunyar yarinyar, wato budurwar Modibbo. Dama ita ce yake gani cikin mafarkin tsawon shekara 5, Allah bai bashi ikon ganin fuskar ta ba sai yau. Kusan minti 20 yana zaune yana sakawa da kwancewa. Nan Modibbo ya shigo ya same shi, hannun shi dafa da kai sai ka ce wani mai ciwon kai. Kanshi ya tsaya yana gyara halin ɗin rigar shi. Ya ce lafiya tun ɗazu nake kiran wayar ka shiru. Bacci nake, abin da ya ce kenan. Cikin nazari Modibbo ya ce bacci fa ka ce. Dago kanshi yana masa wani irin kallo a yamutse ya ce ƙarya nake kenan. Murmushi Modibbo ya ce mai da wukar malam, ni za ni gurin Gimbiya in ci abinci. Ko in jira ka ne? A asale ya ce wallahi za mu yi faɗa da kai, kar ka ƙara sako ni cikin maganarka da wannan yarinyar in kana son kanka da arziki. Kai da kaga za ka iya ka je ka yi, amma ni ka san na fi ƙarfin cin ƙazantar abincinta. Take ka faɗa Modibbo ya alamun abin da ya faɗa bai dame shi ba. Ya ce ni kan zan ci har in suɗe kwano sai na dawo. Banza ya mishi har ya fice daga ɗakin. Modibbo na fita wasu bayi suka shigo, maza biyu, mata biyu. Wani irin kallo ya watsa musu cikin tsawa ce wani shegen ne ce ku shigo min ɗaki. Ƙasa suka yi da kansu dukkaninsu. Cikin tsawa ya ci gaba da cewa Cikin tsawa ya ci gaba da cewa ni kuturu ne da komai sai ku ce sai kun zo kun yi min. Na ce ba na so, na ce ba na so, amma saboda tsaban na ce kullum sai kun shigo min ɗaki da sassafe. Ku fice ku bani guri, ya faɗa cikin daka musu tsawa. Zubewa suka yi gabansa kamar wasu masu neman gafara. Wannan abin ne ya ƙara tunzura mishi zuciya. A zafafe ya ce me kuma zan yi muku, ko ba ku ji abin da na ce ba? Mariya ita ce baiwa shi wacce take kula da gyaran ɓangaren shi, da kai mishi abinci da ɗaukewa in ya kammala ta goge wajen ta share. Ita ce ta ce ranka ya daɗe don Allah ka yi haƙuri, ka bari muna yi maka hidima a sashinka, domin aikinmu ne hakan, ka gafarce mu ranka ya daɗe, za mu yi maka gyara ne. Wani kallo ya watsa mata wanda ya sa ta sunkuyar da kai ƙasa babu shiri, domin idanuwansa duka ya ware mata. Tunda take da shi bata taɓa ganin ya buɗe idon shi hakan ba, kullum a lumshe suke. Ko kallon ka yake yi baya buɗewa sosai, ƙasa ƙasa yake kallon ka. Ya ce ke ce sarkin yayi ko wacce tafi kowa iyawa, kowa ya yi shiru ke amma za ki damu mutane da magiya. Wake ku fice min a ɗaki tukunna in yi abin da zan yi, in fita sai ku yi abin da za ku yi. Ya ƙarashe magana yana hararar su, sai ka ce su suka yi mishi laifi. Ɗaya bayan ɗaya suka fice daga ɗakin suka tsaitsaya a falo suna gulmarsa ƙasa-ƙasa. Mariya ta ce yau da alama akwai abin da yake damun yallaɓai. Irin wannan masifa haka? Wacce take kusa da ita ta ce kuma hakan ba halinsa ba ne, shi dai ƙyale shi da muskilanci gami da shariya. Mariya ta ce gaskiya akwai wani abin da ke damun shi. Haka dai suka yi cirko-cirko a falon suna magana ƙasa-ƙasa. Gefe kuma suna jiran fitowarsa domin su fara aikinsu. Yana ƙoƙarin miƙewa ne ɗaya daga cikin wayoyin shi ta hau ƙara, ko kallon ta bai yi ba balle ya ɗauka. Banɗaki ya nufa, cikin zuciyarsa sai mita yake yi. Ya tsani kamar shi a zuwa ce sai an yi mishi komai. Yana da lafiya da kuzari. Allah ya hore masa sai a tsaya ana yi mishi bauta. Sai yake ganin wannan cutar kai ne a rayuwar shi. Ya tsani ya gana wani jin tsoronsa kamar a yi mishi sujada, kamar yadda suke masa. Shi yasa kullum cikin yi musu tsawa yake, baya son wannan rawar jikin da suke mishi. Baya son raini ko kaɗan, shi yasa abin da Balaraba ta yi mishi ya kasa bacewa a zuciyarsa. Dalili kuwa shine tunda yake a rayuwarsa babu malukin da ya taɓa yi mishi abin da ta yi. Banɗakin shi abin kallo ne sosai, in ka shiga ba za ka yi sha'awar fitowa ba, domin har wani sanyi-sanyi yake, da abin da mutum yake buƙata akwai a ciki. Sai da ya gama wankan shi ya fito kai tsaye wajen dressing mirror ya je. Jikin shi ya fara shafa mayuka masu kyau da tsada, ya taje su mai sai kyalli take. Ita ma ya shafa mata mayuka. Kwantaccen gashin da ke fuskar shi yake gyarawa sosai, ya gyara sajen shi, ya tsaida gemun shi yanda yake so. Sai fuskar ta fito ta wani mugun kyau da haske. Kalar fatar shi ta fito sosai, annuri ne kawai yake fita a fuskar shi. Wayar shi ce take kara alamun kira. Bai saurare ta ba sai da ya fito da kayan da zai sanya sannan ya zauna gefen gado. Ya ɗauki wayar yana dubawa nitse.
Khalifa sunan da ya gani yana yawo kan fuskar wayar. Khalifa dai yaron waziri ne, ƙani ga Maduba kenan. Yaron ba shi da kunya ko kaɗan. Shi yasa ba sa shiri da sarki ko kaɗan. Yanzu ma ya yi mamakin ganin kiran shi. Sai da ya gama yangai sannan ya ɗauka cike da sallama. Daga ɗaya ɓangaren Khalifa ya ce, "Yallaɓai, barka da asuba." "Barka ka dai Khalifa, kake? Lafiya lau, dama babu waziri ne ya ce ka zo, yana neman ka." Shiru ya na tsawon minti 3 sannan ya ce, "Okay, ya fita fada ne ko yana gida?" "Yana gida, ga nan zuwa," ya faɗa yana ƙoƙarin kashe wayar. Mamaki kiran da waziri yake masa yake yi. Allah ya sa alkhairi ne. Tsabe shirya cikin wani uban yadi filtes mai ruwan sararin samaniya, an yi mishi ɗinki irin na sarauta. Ya yi mishi kyau sosai. Kafar sanye da takalmi irin nasu. Wayoyin shi ya ɗiba ya fita daga ɗakin. Suna tsaye suka ji fitowarsa, da sauri suka yi ƙasa da kansu. Ko kallon su bai yi ba ya fice daga falon. Wasu bayi maza su biyu suna tsaye bakin ƙofa suka zube suna kwasar gaisuwa. Yana tafiya yake amsawa, suka miƙe da sauri suka rufa mishi baya. Duk wasu bayan da ke kaiwa da kawowa a filin gurin tsayawa suka yi suna gaida shi har sai da ya wuce, sannan kowa ya koma bakin aikin shi. Waziri na zaune a falo tare da uwar gidan shi Hajiya Ramatu, wato mahaifiyarsu Madubo, wacce suke kira da mama. Mace ce mai matuƙar kirki da mai da ɗan wani nata. Tana da kara da kawaici da kau da kai akan abin da babu ruwanta. Shi yasa kullum cikin tsawatar da 'ya'yanta take akan su lura da duniya, musamman ta ga suna jiji da kansu. Da nuna su 'ya'yan sarauta ne, Kullum takan ce musu babu wanda Allah ya ware tsakanin bayinsa, mai mulki ko mara mulki, talaka ko mai kuɗi, sai wanda ya fi bauta mishi. Wani lokacin idan waziri yana wani abun na son zuciya, takan iya bakin ƙoƙarinta wurin ganin ta hana shi, haka za su yi ta rigima da shi. Amaryar shi ce halin su ya zo ɗaya. Duk wasu abubuwan da yake yi ta take ingiza shi, yake yi da girman shi da komai. Ba shi da gaskiya, kullum cikin shirya manakisa yake. A natsa sarki ya sallama cikin falon, mama ta amsa mishi cikin sakin fuska, tana gyara mishi gurin zama. Fuskar sa ya saki sosai ya je ya zauna a ƙasan kafafunta kan shi a ƙasa ya ce, "Barka da asuba mama." Kanshi ta shafa ta ce, "Barka ka dai Almansur. Yaushe rabon da in sanya ka a idanuwa na?" Sosa kanshi yayi ya ce, "Mama, ya haƙuri, a gafarce ni." Dariya ce kawai ta ce, "Ai na san hali, ba ka son mutane dama." "Mama, a da ne wannan," ya faɗa yana sosa kanshi. Wani irin kallo waziri ya masa ya ce, "Ke ma ai dama neman magana kike. Wannan yaron da baya son jama'a, ko kin manta da halin shi, ko kuma haka ake so a bashi mulki?" Shiru mama ta yi jin abin da mijin nata ya ce, ta san yanzu zai kauce hanya. Girgiza kai kawai sarki yayi, ya ɗauko kanshi, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ya ce, "Khalifa ya kira ni a waya ɗazun, ya ce kana nema na." "Ƙwarai kuwa," waziri ya faɗa yana gyara zamansa a kan kujera. "To masha Allah, ina sauraron ka." Miƙewa mama ta bar gurin dan ta bar su su sake su yi maganganun su, amma tana mamakin abin da zai sa waziri kiran sarki, saboda ta san ba sa jituwa ko kaɗan. "Wato kana ji na ko?" "Ina jin ka," ya faɗa kai tsaye. "Ka san abokina mai martaba sarkin Yalwa ko?" Cikin nutsuwa ya ce, "I, na san shi." "To shine yake neman alfarma a gurina da gurinka akan yana so ka auri yarinyar shi Azima. Ta nuna tana son ka, to shine nake neman alfarma a gurinka a matsayina na mahaifinka. Kar ka bani kunya a gurin abokina, ka je ka nemi yarinyar nan. Insha Allah baka da matsala da ita. Yarinya ce nutsatsiya." Kanshi na ƙasa tsawon minti 5 bai ce komai ba. Sai daga bisani ya dago kanshi a nutse ya ce, "Zan yi tunani a kai." "Za ka yi tunani a kai?" Waziri ya maimaita maganar da ya yi cikin sigar tambaya. Fuskar shi a haɗe sosai ya dago kanshi yana kallon waziri. Ya ce, "Allah ya taimake ka, wannan maganar da ka zo min da ita ta yi min tsauri da yawa. Dole ne in yi nazari a kanta. Ka bani nan da kwana 2, duk abin da na yanke zan maka magana." Kwantar da kai waziri ya saboda yana nema ya ce, "A'a, ba za mu yi haka da kai ba magajin sarki. Ka faɗa min kawai yanzu. Wannan abu mai sauƙi ne a gurin ka, domin ka san ko ba yau ba dole za ka haɗa mata huɗu, saboda muna saka ran za ka gaji kujerar mahaifinka." Waɗannan maganganun da waziri ya sun ba shi matuƙar mamaki. Wai yau da bakin shi yake kiran shi da magajin sarki. Lallai akwai wani abu da ke a zuciyar shi wanda yake ɓoyewa. Amma saboda ya ƙyale shi ya tafi, yasa ya ce, "Shikenan, na amince.
Allah ya shige mana gaba. Murmushi waziri ya ce, Allah ya maka albarka magajin sarki. Insha Allah za ka ji daɗin auren yarinyar. Kaga sai a haɗa da Halisa ko? Da abin da kuka yanke daidai ne a gurina, ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa da niyyar tafiya. Hannu ya miƙa mishi suka yi sallama. Waziri sai shi mishi albarka yake, sai murna yake yi kamar ya ari baki. Cikin farin ciki da amincewar sarki da ya dan yayi mamaki sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.